Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani shirin na Idon Mikiya da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata, ƙarƙashin tsare-tsare na karin kumallo, wanda ke zo muku ƙarfe 7 zuwa 8 a kowace safiya. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Umar Yusuf Karaye, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC, sai kuma Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A taskata mu a yau za mu tsokaci ne akan kwamitin nan da Ayo Salami ya rubuta cikakken rahoto akan bincike-binciken da ya yi akan Ibrahim Mustapha Magu, da bayanan da ake cewa wai shugaba Muhammadu Buhari ya kawo wani kwamiti na mambobi guda huɗu domin yin nazari da kuma fitowa da wani tsari wanda za a yi amfani da shi na gurfanar da Mustapha Magu a gaban kuliya domin ansa tambayoyi ko zarge-zarge da ake masa na yi wa gwamnati kafar angulu a fagen yaƙi da cin hanci da rashawa. Za mu kuma ƙara tsokaci akan matsalolin tsaro da ke ci gaba da taɓarɓarewa a cikin Najeriya, musamman a yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma ta Najeriya. Malam Nasiru, wannan rahoto da aka bai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan da Ayo Salami ya gudanar da cikakken bincike akan badakalar da ake zargin Ibrahim Mustapha Magu ya tafka a lokacin da yake shugabanci na EFCC, yana ci gaba da kawo kace na ce da yawa, watakila saboda har yanzu 'yan ƙasa ba su san muhimman abubuwan da ke kunshe a cikin wannan rahoton ba. Daɗin daɗawa, waɗansu suna amfani da irin wannan shuruɗin na gwamnati wurin yaɗa maganganu watakila na ƙanzon kurege a kan abubuwan da ke cikin wannan rahoton. Amma kwanan nan ana ta magana cewa an kawo wasu kwamiti na mutane guda huɗu ko biyar. Gwamnati da bata ba da bayanin ba, amma kafa labarai an ga suna ta fitar da irin waɗannan bayanan. Kuma abin da ya fi karkata a hankalinsu shine magana ministan shari'a Abubakar Malami, ana cewar kamar shi ne ya sa shugaba Buhari ya yi kwamitin nan, kuma shi ne ya sanya ake ƙoƙari a ga bayan Magu. Me ka fahimta dangane wannan rahotannin da ke bayyana a yanzu?
To, da farko, idan da wannan abin da ake faɗa gaskiya ne, da mun gan shi ko a kafar News Agency of Nigeria ko NTA mallakar gwamnatin tarayya, ko kuma wasu manya-manyan gidajen rediyo da talabijin da kafafen yada labarai na Najeriya. Amma sai muka tsince shi a wata irin kafar nan ta yanar gizo da ake buga a shago da kebul, ita ce ta fito da wannan abin labarin. Na biyu, shi malamin nan da suke magana, malamin shekararsa 53, Ayo Salami 77, kuma abin zai baka mamaki, shekarar da aka haifi Malami, a wannan shekarar Ayo Salami ya gama digiri na law a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wato 1967. Ya hau matakai iri-iri na shari'a, kuma a harkar alƙalanci ma haka. Ya za a ce ɗan yaro irin Malami shine zai je wai don ya zama ministan shari'a ya riƙa yaudarar wai mutumin da yake da wannan basirar da kuma ilimin da ƙwarewar akan wannan aikin? To kaga a nan ma ba su samu abin daidai ba. Akwai abubuwa da yawa da suka bubbuga a cikin jaridar da zaka ga cewa kawai shiri ne aka yi, watakila irin kafafen nan ne na yanar gizo da ake zargin Magu yana kafawa saboda kawai ya biya bukatun kansa.
Malam Ƙaraye, wato magana kwamitin nan da shugaba Buhari ya kafa, tun farko an so a yi wata kafar angulu a ce malamin ne, amma da za a kafa shi da kuma bayan da za su kai rahoto, shugaba Buhari yana faɗar yadda aka yi ya tsara gabatar da wannan aiki na wannan, wato wannan kwamiti din. Shin me ya sanya kake ganin kamar har yanzu akwai waɗansu da ba su ganin cewa Da gaske gwamnatin Buhari ke na kafa wannan kwamiti domin ta yaƙi cin hanci da rashawa, ganin irin ɓarnar da aka ga ta bazu ta tabbata a cikin hukumar ta EFCC?
Eh to, ni ban san barna da kace ta tabbata ba, tunda kwamitin nan rahoton shi bai fito ba. Saboda haka duk wata barna da kake zaton an yi din, kake cewa an tafka, ina ga sai mun samu bayani daga kwamiti.
Amma ka ji irin bayanan da aka gabatarwa da kuma
Bayanai kamar irin wanda Nasiru ya faɗa ne cewar ba muhimman kafofin watsa labarai ya gani ba. Kamar wannan bayanin na a kebul ya ce a gani, ya ce wacce ake buga a zaure. To kaga tabka ɓanna wani abu duk da Magu ya yi ko bai yi ba, ina ga sai bayan wannan kwamiti da Salami da ya miƙa rahoton shi. Da wannan kwamiti
Amma bisa ga abubuwan da labarai suka buga wanda kwamitin bai musanta ba, domin ai kwamitin akwai wata taɓargazar aka faɗa sukan hito su karyata, amma maganar aikin da suka yi ya samo asali ne daga rahoton da shi shugaba Buhari ya ba su na abubuwan da aka zarge-zargen sun faru, abubuwan da suka bata, kuɗaɗen da suka salwanta, gidajen da aka ce ba a gansu ba, da dai sauran wasu kaddarori da aka yi magana akan wannan yaƙin. Sannan waɗanda mutanen da suka je suka yi koke-kokensu cewa kotu ta ce a sake musu kaddarorinsu aka ki, wanda hatta da magana faso da aka ce yana kai kuɗi a wurin 'yan canji da dai sauransu, da maganar tafiye-tafiyen da suka yi, duk wannan kai ba ga kamar akwai alamar kamshin gaskiya a zarge-zargen da ita gwamnati ta baiwa wannan kwamiti domin ya bincika ba kafin ma mutane suka yi bayanin su?
Lokacin da shi shugaba Buhari ya kafa wannan kwamiti, kwamitin da ya ce akwai abu kaza, an gano abu kaza, an gano abu kaza, an gano abu kaza, don ya tabbatar, shi ne ya sa kwamitin Abdulsalami ya bincika waɗannan zargin, tarin zargi da aka yi, me gaskiyar su. Kwamitin nan ya gama aikin shi, ya miƙa rahoto. Shugaba Buhari yanzu ya sa kwamiti na mutum huɗu da shi kuma bisa ƙa'ida dama.
To amma babu tabbaci cewa shugaba Buhari ya sami kwamiti, tunda kana magana yanar gizo ta bayyana wannan abun, me yasa wannan kai da cewa ya kafa wannan kwamiti?
Ai abin da magana da aka ce ya ce ya kafa kwamiti, kuma bisa ka'ida galibi in aka ba da rahoto irin wannan, ai gwamnati na sa kwamiti da zai duba rahoton nan ya ba da abin da ake cewa white paper. Ni dai duk abin da zan ce a game da wannan harka ta Magu tun da ta fara har kawo yanzu shine komai ni zan jira ne ga abin da kwamitin bincike ya faɗa.
Mun gaji me ka fahimta dangane da wannan bayanai na ƙanzon kurege da ake ganin sun bayyana domin karkata hankalin mutane akan rahoton da kuma irin matakin da gwamnati za ta ɗauka akan bayanin da Ayo Salami ya gano mata?
Tun da aka fara kafa wannan kwamitin, tun asalinsa cikin waɗannan bayanan ake na ƙanzon kurege. Shi wannan kwamitin tun da aka kafa shi, sai da wasu jaridu waɗanda ake ta zargin cewa na waɗanda aka zargi da laifin ne su suka turo su ko su suka sa su, sun sha faɗa cewa wannan kwamitin ai da ganga aka kafa shi domin a kama Magu da laifi. Aka fara bin sawun maganganu kuma suka fara shiga suna dai sanar da mutane. Abin da muka sani a aiki a jaridance shine idan gwamnati ta kafa irin waɗannan kwamitoci, to za ta sanar. Za a fidda sanarwa ta musamman cewa an kafa su don 'yan ƙasa su sani, wanda ke da ƙorafi ko gudunmuwa ya zo ya ba da. To kuma ba a waɗannan jaridun na zaure ba su ne wato gwamnati take fitar da sanarwoyinta ba, sai dai su su ji an sanar su ɗauka. To ana tafiya da matsala magunan, kuma an yi bayanai gaban wannan kwamiti, kuma gaban Magu tsaye, kuma gaban waɗansu 'yan ƙasa cewa wato akwai abubuwan da ake zargi ba daidai an ka aikata su ba, musamman wasu kuɗaɗe miliyan 500 da aka ce an gani a asusun ajiyar wani na hannun daman shi Magu, wato Pasto Omale, wanda ake ganin ba daidai ba ne, da wata mu'amala da aka yi da masu canjin kuɗaɗen ƙasashen waje, su ma da aka yi ta bin sawu ana cewa ana haɗa danganta su da Magu, da dai ire-iren waɗannan laifuka waɗanda 'yan canjin an kira su sun zo sun faɗa. An kira ma'aikatan EFCC, waɗansu sun zo Sun gabatar da shaidudduka gaban wannan kwamitin. Kaga duk yadda wani ke zargin cewa an kafa wannan kwamitin ne ba daidai ba, to ya ga abin da ke faruwa. To mu dawo ga shi Abubakar Malami, mu danganta shi da wannan kwamiti. Kaddara Abubakar Malami shi yasa aka sa kwamiti a binciki Magu, ba huruminsa ba ne a matsayin shi na ministan shari'a da kuma wannan hukuma tana ƙarƙashinsa. Idan akwai zarge-zarge a kanta, anya bai yi daidai ba, bai ya kamata 'yan ƙasa su jinjina masa cewa ya ga ana aikata abin da ba daidai ba, ya jawo hankalin shugaban ƙasa har an naɗa kwamiti domin a kwata dukiyar 'yan ƙasa ko kuma a yi abin da yake daidai ba.
Kuma mun gani ai abin da na gama an bayyana abubuwan da gwamnati ta baiwa wannan kwamiti, har da bayanan da shi Ibrahim Mustapha Magu ya gabatar wa gwamnati akan kaddarorin da ya ce akwai da kuɗaɗen da ya ce ya samu, sai aka ga akwai bambanci. Akwai wato kuɗaɗe da yawa da gidaje da yawa da kaddarori da yawa da ba a gansu ba bisa ga lissafin da ya ba da, wanda ya ƙara nuna cewa akwai muhimmancin a gudanar da wannan bincike domin a gano me ya faru da wa'yancan abubuwan da aka suka salwanta ko.
Ko bayan wannan, Faruku, shi Magun nan tun lokacin da aka kai shi a wanke shi a majalisa ta tarayya, aka fitar da bayanai da rahotannin cewa ya aikata wasu abubuwan da ba daidai ba, shi yasa har bisa ga ba a wanke shi ba. Wannan bayanan da rahoton Abubakar Malami ne ya fitar da su. To yanzu an zo ana bincike, kuma binciken nan ana yin shi a bainar jama'a tiryan tiryan gaban kowa, abu yana tafiya daidai. Idan an gama bincike, duk wani mataki da ya kamata a ɗauka na shari'a, idan Abubakar Malami ya ɗauke shi, yaushe za a ce Abubakar Malami ya yi ba daidai ba? Ni ina ganin idan ana neman wata mafita, eh, ana iya neman mafita, domin duk mutumin da ya faɗa rijiya, irin in ka bashi takobi zai riƙa. Saboda haka idan Magu yanzu ruwa zai ci shi, ya ga yana neman mafita, ya yi kame-kame, ba za a ga laifinsa ba. Amma a ɗora dulmiyar da mutane ko ana yawo da hankalin 'yan Najeriya, ana so a yaudare mutane su yarda cewa abin da ake ba daidai ba ne, to shine gaskiya muke ganin cewa akwai kuskure a ciki.
Man Nasiru, mu leƙa sha'anin tsaro da kisan da aka yi a Zabarmari ta jihar Borno nan yake ci gaba da kawo damuwa da tashin hankali a cikin ƙasa na al'umma sun ƙara firgita cewa matsalar tsaron nan ƙara taɓarɓara take yi. Sannan babu alamar cewa matakin da 'yan ƙasa suke gani ko mafi yawan 'yan ƙasa ke gani da masu faɗa a ji da har da 'yan majalisa suke gani cewa sauke jami'an tsaro shine hanya da ya kamata a bi. Kuma shugaban ƙasa maganar cire shi babu ta, kamar yadda ka bayyana a wancan shiri da muka yi a baya. Ta ina ne lalurar nan za ta kau tun da ba a ba mutane damar su ɗauki makamai su kare kansu da kansu ba har yanzu?
To, ta ina ko za ta kau? Yanzu fa ta kai Umaru, akwai wasu mutane a ƙauyuka a cikin Sokoto da ba sa kwana a garinsu, sai dai sun tsallaka jamhuriyar Nijar su kwana, da safe su dawo. Matsawar kana da 'yan kuɗi aljihunka, to ba za ka iya kwana a wannan ba. Akwai mutane a arewa maso yammacin Najeriya, a ƙasar Zazzau, da akan bishiya suke kwana kullum, maza ne, bayan da za a yi su sauko su je gidajen su kwana, domin sun sauko waɗannan 'yan bindiga za su je su yi awon gaba da su, kuma a nemi kuɗaɗe masu nauyi a gurinsu wanda ba su da shi. To ire-iren waɗannan abubuwan sai ka rasa ta ina ma za a shawo kansu. Gwamnati ta ba da kuɗaɗen da ya kamata ta bayar. Ma'aikatan tsaron nan ba su yi amfani da kuɗaɗen nan ba, tunda da sun yi amfani da kuɗaɗen nan da an ga bambanci. Kuma na biyu, ana ta gaya gwamnati cewa yaƙi fa na zamani na zamani ne, tilas sai an zamanantar da kayan da ake yaƙin ma. Domin me? Domin mun ga misalin nan 'yan makonni da suka wuce, Amurka fa mutum ɗaya aka ɗauko, rai ɗaya aka ɗauko na Amurka aka shigo da shi cikin Najeriya daga Nijar, amma cikin awa 12, saboda zamanantar da harkar yaƙi da suke da shi da kuma zamanantar da harkokin tafiyar da harkokinsu, yasa cikin awa 12 aka zo a gano mutumin nan. To in ko irin wannan abin na faruwa, kuma ana maka wa sojojin nan irin waɗannan kuɗaɗen, kuma ba a siyan waɗannan abubuwan, to kaga ba da gaske ake ba, ba a so a gama wannan yaƙin. Inda ana so a gama wannan yaƙin, to sai a bi ta hanyoyin da wasu ƙasashe suke bi na da binciko Abubuwa in sun faru da yadda ake warware su.
Ƙaraye, babu na'urar na zamani ne a fahimtar ka da dakarun tsaro za su riƙa amfani da shi wurin gano inda 'yan ta'addan nan suke? Tun na ji wani a yankin Maiduguri yana cewa sojoji suna da hanyoyin da suke gano ko jin bayanai daga nesa ga inda suke, kamar akwai waɗansu na'urori kenan na samu bayanan sirri akan inda 'yan ta'addan nan suke, ko?
Akwai su, akwai su. Kuma a halin da Najeriya take kaga kamar jiya na ga bikin da aka yi na ƙaddamar da wata cibiyar soja ta yaƙin zamani ɗin, kamar da shi Nasiru ya faɗa, yaƙin zamani shine na cyber warfare ɗin nan. Shugaba Buhari Yawwa, shugaba Buhari ma ce lokaci ne yanzu da dama za a canja fasalin yaƙi, ba wai na fito harbe nan harbe ka ba.
Na amfani da yanar gizo kenan. Amma wannan bai kawo damuwa ba a ce sai yanzu ne wannan fasahar za ta zo? Kamata tun sanda aka fara yaƙin nan ai wannan kayan zamani suna nan, ko?
A'a, ni na tabbata akwai su, amma dai wannan kamar cibiya ce wanda kowane ƙasa ya kamata a ce ta kai manzalin da take da shi yanzu Najeriya take da shi.
To in dai akwai su kenan, in akwai su kenan ba a ga amfanin su ba, tun da har yanzu matsalar tsaron nan tana kazamta. A zo gungun mutane su 100 kan babura, mutum 300 kenan, su mamaye ƙauye, su yi awa 1 zuwa awa 2, su je ƙauyuka su yi ta'addanci su gudu.
Eh to, amma kuma ai zaka ga cewar su kamar sojojin sama ai a kodayaushe suna nuna inda suke kai wa waɗannan mutane hari da suna kuma cewa sun san wajen ne saboda irin bayanan sirrin da suka tattara ta irin waɗannan na'urorin. Saboda haka matsalar da kawai dai ake gani shine cewar kamar abin da suke yi ɗin bai isa ba, wanda shi kanshi shugaba Buhari ba su ɗaya ba su biyu ba, in aka samu wani irin abu tashi hankali irin wannan, zai kira sojojin nan, shugabannin sojojin nan, zai gaya musu. An sha faɗa ya ce ko ya ba su wannan na ƙarshe, ko ya ce himmar da suke yi bata kai ba, saboda haka yana so su ƙara. To sai ka rasa iyakaci mu da ba mu san harkar tsaron nan ba, abin da kawai za mu iya yi shine mai furta abin da muka gani, mu yarda da wanda za mu yarda, wanda ba za mu yarda ba kuma mu bar shi a haka.
Mun ga dai idan ba iya kora sojojin nan kuma an kasa maganar yunkurin tsiga shugaban ƙasa, shin su kuɗaɗe ko ƙaddarorin da aka ba sojojin su yi aiki, ba iya bin kadinsu a tabbatar shin sun kai ga wurin da ake yin yaƙin nan, ko sun laƙe aljihun wasu, ganin irin abin da ya faru a lokacin shugaba Goodluck Jonathan inda aka samu dubban miliyoyi hannun jami'an tsaro na ƙasa?
Shi yasa 'yan Najeriya ke ganin akwai munafunci ƙwarai cikin sha'anin yaƙi da cin hancin nan da rashawa, domin 'yan majalisunmu na tarayya ya kamata a ce yau sun sa kwamitoci, an shiga an bazama wajen farautar ina kuɗaɗen nan da shugaban ƙasa yake cewa ya saka ma ma'aikatan tsaron nan. Amma yau kowa shiru yake yi, ba ka jin maganar bincike, kuma kullum jin kake an saki kuɗin nan. Sanata Ndume, wanda shine chairman na kwamitin sojoji na majalisar dattijai ta ƙasa, ya ce yana gayyatar duk wani wanda ke so ya gani ya je Maiduguri ya gani. Babu sojan da za ka gani da sabuwar bindiga, babu sojan da ba ƙirga masa harsashe ake a bashi ba, waɗanda in sun ƙare halaka ta cin masa ba. Saboda haka da tsohin bindigogi da harsoshi ba su isa ba, su kuma 'yan ta'addar sababbin bindigogi waɗanda suka fi daraja da kuma harsashe har ya musu yawa. Saboda haka ya ce in kaga sabuwar bindiga an ba ta harsashe mai isasshe, to wani ɗan majalisa ko gwamna ko minista ko wani babban mutum take rakiya, amma su can inda ake yaƙin babu kayan aiki. To kuma a ce nan majalisun nan mutumin nan ya tashi tsaye ya faɗi haka a zauren majalisa, a ce ko majalisa ta kasa ƙaddamar da wani bincike, kuma ɓangaren gwamnati su ma ba a ji ko ma'aikatar tsaro ta ƙasa ko ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro ba, ko kuma wannan kwamiti da shugaban ƙasa ya naɗa na yaƙi da cin hanci da rashawa wanda yake fada shugaban ƙasa, ko hukumomin EFCC da ICPC, ba wata hukuma ko guda da ta fito ta ce ta yi binciken me ake baiwa mutanen nan, ina suka yi da kuɗaɗen nan. Kaga wannan ya nuna cewa akwai ko munafunci cikin laluran nan.
Malam Nasiru, akwai wani abu Kamar ba da 'yan ƙasa dama su ɗauki makamai da ya kamata a fito da shi a matsayin tsari, ko a tsaya tsarin da jihar Maiduguri a Borno ta yi a yanzu, inda ta ƙarfafa wa 'yan ƙato da gora aikinsu, ta ba su makamai ko kayan aiki ko kuɗaɗe ko motoci da dai sauransu da allowance allowance, domin su ne za su iya kare kansu da kansu fiye da fata da suke wa sojojin ƙasa.
Ba na mancewa lokacin da Boko Haram suka addabi Kano, a sarkin Kano Murabus Sanusi ya ce duk mafarauta da wanda ya san ya iya sarrafa makamai ya fito a zo a yaƙi mutanen nan, kuma an yi haka, an kora su sun bar Kano. To in ku har za a iya haka, kuma yanzu ga gwamnan Borno, jajirtaccen gwamna, ya fito shi ma ya ce lalle lalle zai yi wani abu nasa na kansa, to ya kamata a yi wannan, kuma su sojoji su ga irin abubuwan da ake, su riƙa goyon bayan wannan abin da ake. In aka yi hakan watakil za a kai ga gaci.
Amma bincike-binciken kuɗaɗen da aka ce an ba su fa, domin a shekarun da muna ganawa a nan shirin da Mr. Ben Sherman, shina cewa ba lallai ne duk kuɗin da aka ce an sa a kasafin kuɗi an ba sojoji ba. Shin ba akwai muhimmanci kenan a bincika a gano ba? Kuma har yanzu ba mu ji shugaba Buhari ya kaddamar da kwamitin bincike ba, ko kuma bayanin da mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro yake na cewa ana zuba musu maƙudan kuɗaɗe ba gaskiya ba ne kenan, ba a ba su kuɗaɗen nan zai gaya wa 'yan ƙasa cewa ana ba su?
Wato ma'aikatan da ake rage wa kuɗaɗe idan an ba su ba su fi irin ma'aikatan ƙananan hukumomi ko ma'aikatan mata ko wani abu ba. Amma ma'aikata irin wannan, musamman a yanzu da ake da wani abu wanda yake mai barazana ga kasancewar ƙasar kanta, to ba na jin za a yi wasa wajen sakawa waɗannan mutane kuɗaɗe. Kuɗaɗen nan tun da ka ji ba shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da shi da su kansu mutane da yawa suna magana cewa an saki waɗannan kuɗaɗe, ko mun gani ko a lokacin Goodluck Jonathan an sassaki kuɗaɗe irin waɗannan ga harkar yaƙin nan, to ba na jin akwai wata shakka cewa ba a saki waɗannan kuɗaɗen ba.
Don haka ƙaraye, ya za a yi a tabbatar cewa sojoji suna da makamai na zamani ingantattu masu yawa da motocin silke, saboda motar silke ita ce gaba-gaba a yaƙi, a nasarar yaƙi irin wannan? To amma an ce yawan motocin silke 'yan ƙalilan ne a ɓangaren sojoji na Najeriya.
To sanin yawan makamai na ƙasa abu ne da sirri. Saboda haka mun ce ga yawan da makaman Najeriya nan na sojojin nan suke, to sai dai mu shaci faɗi.
Waɗanda suka je ziyara ko aka raka su da shugaban ƙasa ya kafa kwamiti a je duba, an ce har suka je Zabarmarin suka dawo ba ga motar silke ko ɗaya ba. Wannan a daidai wannan lokacin, wannan bai nuna cewar babu su isassu ba kenan?
Eh to dama ai ka san ba za a ce akwai isassu ba. Ba za a ce akwai isassu ba. Su kamar majalisa hakkinsu ne duk in aka ba da kuɗin nan. Su suke dama tantance ga yadda za a bayar. In aka saki ɗin nan, to abin da suke cewa oversight ɗin nan. To kamata su za su je su ga cewar kuɗin da suka bari ɗin nan, kuɗin da aka saki aka ce za a sai kaza, za a sai kaza, ina kayan suke.
Yanzu kana ganin kuɗaɗe musamman da ake badawa, majalisa tana sani, ba kai tsaye daga fadar gwamnati ake mika su ba?
A'a, ba duka ba ne ake mika kai tsaye. Akwai wanda suke dole sai ya biyo ta majalisar. Wanda ya biyo ta majalisar da kuma shi kanshi in dai ta ga fadar ɗin ne, ai sai da sanin su. Saboda haka kwamitin da zai bincika shi ne suke cewa oversight na. Hakkinsu ne su je su tabbatar cewar an ce kuna neman ₦100 za ku sai kaza, an ba ku ₦100, wani lokaci ma ₦120, ina kayan suke? In babu, kaga akwai alamun hana ke.
Mun gadi ko 'yan majalisar sun kai irin wannan ziyara, kana jin zai tasiri idan ka auna da abubuwan da ake zargin yana faruwa a guraren da suke zuwa aikin sa ido, inda ake zuwa an na zargin ana ba su na goro su dawo ba tare da sun yi aikin da ya kamata a ce sun yi ba?
Eh to, an daɗe ana yi, kuma wannan daɗewan da ake yi da zarge-zarge masu nauyi da ake yi kan 'yan majalisun Najeriya shi yasa ko yaushe aka samu irin wannan matsalar aka ɗauko nauyin a ɗora a kansu. Domin duk mutumin da aka ce ya tare ofishin minista ko ofishin wani shugaban wata ma'aikata ya bar majalisa, Kullum ka je kana ganin sa a wurin zaune ya ƙura ido ya ga kuɗaɗen da aka zargin an yi a ringizo a kansu a kan ayyuka na kasafin kuɗi sun fito. Kuma kai ka sani an yi kacce nace da tada jiyojin wuya tsakanin ɗan majalisa Abdulmumini daga jihar Kano da shugaban majalisa wanda ya gabata, har aka kore shi ko aka dakatar da shi daga aikin majalisa akan bankaɗo wato badakala da ake ta a ringizo a cikin kasafin kuɗi. Irin wannan a ringizon idan aka yi shi a waɗansu wurare shi na da sauƙin ganewa, amma idan aka yi shi ga sha'anin makamai abu ne mai wuyar ganewa. Saboda haka suna bin sawun wannan a ringizo kamar yadda ake zargi, suna karɓar nasu kaso, shi yasa duk abin da ake yi ba sa magana a kai.
To yana jin saboda ƙarancin lokacin nan za mu dasa aya ashirin na Idon Mikiya a wannan shiri na Karin Kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi, Umar Sukaraye da kuma Malam Nasu Zaharaddin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya.
To madalla, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Karin Kumallo na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda saba zo muku a kowace rana. Da haka nan ni Amin Dahiru ne shirin na gabatar nake cewa da masu kallon mu sai a kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya, inda a nan ma zan kasance tare da ku a ɓangaren nan na tattauna da fashin baki don ya daɗa ilimantar da al'umma kan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasar baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da mu a Barka da Safiya tare da Jamal da kuma Hanifa.